To, assalamu alaikum. Na ji an ce Kano State government na Kano State sun ce sa face mask ya zama compulsory, a dinga amfani da face mask. Ina son in roƙi mutanen Kano da ku yi wa Allah da manzan shi, don Allah da Annabi ku yi haƙuri mu sa face mask. In za mu iya barin garin mu tafi garin wasu, mu sa face mask 24 hours muna amfani da face mask. Ko gidan abinci za ka ci, sai ka sa face mask, sai da in abinci ne ko ruwa zai shiga bakinka sannan za ka cire face mask. In kuwa baka sa face mask ba, a nan take gwamnati ƙasar nan da kake za su ci taron ka sai ka sa face mask. Yes, mu 'yan Najeriya, ko in ce mu 'yan Afirka, ana ta cewa corona baya mana illa, corona bai kashe mu, corona, eh, akwai mutanen da corona bai wa illa. Kwarai da gaske haka ne. Akwai wanda ma har zai yi corona har ya samu sauƙi ma bai san yayi corona ba. Akwai wani dan ciwon gabobi, ciwon jiki zai yi kawai ya ba sha magani ya warke. Amma akwai mutane da yawa wanda ba su da isasshen lafiya. Akwai tsofaffin iyayenmu, kakanninmu, ‘ya'yanmu, ƙannenmu, yayyunmu, waɗanda ba su da isasshen lafiya da ya zame musu dole su kula da lafiyarsu, wanda in corona ya kama su zai iya zama ajalinsu. Mutane na corona ya zama ajalinsu just because ba su da isasshen lafiya a jikinsu. Yauwa, in kai corona bai zai maka illa ba, wani naka ko wani dan uwanka ko kakanka ko mamanka ko babanka ko wani da baka sani ba, shi corona zai iya masa illa ko zai iya mata illa. Don haka ina roƙon al'ummar musulmai, don Allah don Annabi mu taimaka mu tabbatar cewa mun saka face mask duk inda za mu je da duk abubuwan da za muna gani irin su Dubai da duk Saudiya da duk ƙasashen da zaka je a duniya yanzu 24 hours ake sa face mask. 24 hours. Wallahi sai ka shiga cikin ɗakin ka sannan zaka cire face mask. Har mu an zo ma an saba da face mask, wani lokacin ma har sai ka zaka sa abinci a baki sai ka tuna cewa ai kana da face mask. Wannan kenan. Baba Ganduje, na roƙe ka da girman Allah, Baban Ganduje, ka yi wa Allah da manzan shi, ka gaya wa mutanen da suke sayar da face mask kar su sayar da shi da tsada, domin an dan ka ce wai kowa ya dinga sa face mask, sai a zo a sa mai kuɗi, talaka ba zai iya siya ba. Talaka gudana ne zai tashi a ranar ɗaya bai da ₦100 da zai ci abinci, sai a ce si face mask ɗin ₦100. Shi za ka ga mutane ya wasu, wani ya ɗauki paper ya sa a fuska, sun mai da abin kamar comedy. Wani ya ɗauki paper ya yaga ya ce shi face mask ne. Wani ya ɗauki ganyen tumfafi ko na abu ya sa shi a fuska ya ce shi face, because ba za su iya siyan face mask ɗin ₦100 ba. Baba Ganduje, ka yi koyi da sauran ƙasashe wanda suka sa face mask ya zama availability, ko ina za ka iya siya kwalin face mask. In ka bar Najeriya, kwalin face mask ₦100 za ka siye shi. Kuɗin da zaka siyi ƙwaya ɗaya, pieces ɗaya a Najeriya, wallahi in ka bar Najeriya, shi da wannan kuɗin zaka siyi kwali guda wajen guda 50 ko guda 100 a ciki. Don haka Baba Ganduje, wannan aikin gare ka, ka yi wa Allah duk in kai magana, ai isa me in ka ce yau ma mu ci gaba da bacci, ai bacci za mu ci gaba da yi. In ka ce mu zauna, zama za mu. In ka ce mu tashi, tashi za mu yi, Baba Ganduje, domin mulkin na Ubangiji Allah ya baka, ba mu da yanda za mu yi. Da haka ina roƙonka Baba Ganduje, ka yi wa mutane magana, ka yi magana, ka sa law, ka sa doka, don Allah da Annabi su rage kuɗin face mask. Baba Ganduje, ku yi odan face mask ɗin da zai yawan da kai ko almajirin da yake akan titi zai iya siyan face mask. Baba Ganduje, na roƙe ku da girman Allah. Sai kuma Kano State Anti-Corruption, ina roƙon Kano State Anti-Corruption, ku yi wa Allah da manzan shi, ku gaya wa 'yan kasuwa kar su ƙara kuɗin face mask. Dan yanzu dan an ce wai face mask yanzu kowa ya zama necessity a Kano State ko a Nigeria ga baki ɗaya, sai 'yan kasuwa yanzu abinda suke da yanzu katan ɗaya 2500 ne nake siya, ina siyan face mask 2500. Yanzu ya zama na cewa face mask ɗin nan za su kara mai kuɗi ya zama 5000 ko 10,000, an ce ya zama necessity. Don Allah, ni a matsayina na ambassador na anti-corruption na Kano State, ina roƙon chairman Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ka yi wa Allah, ka yi wa Allah, domin kun nuna mana cewa in akwai irin wa'annan corruption ɗin mu dinga kawo hankalin ku. To ni a matsayin ambassador ɗinku ina roƙon ku ku tashi tsaye akan 'yan kasuwa akan zancen face mask. Sannan kuma ni ban san abin da yake tafiya ba, kake kashe, ina zuwa. Ga wannan face mask ɗin na Najeriya ne. Wannan face mask ɗin da kuka gani, ku kalle shi. Kun gani? Face mask ɗin Najeriya ne. ₦100 ake sayarwa. Ku kalli wannan face mask ɗin. Kun gani? Dirham 7. 7 dirham. ₦700 ake sayar da katan ɗin nan. Kun gani? 50 pieces.
50 pieces, 7.35 dirham. 7.35 dirham, you can see. Bai fi naira 700 zuwa 800 ba, don ma naira ta faɗo ne. Bai fi naira 700 zuwa 800 ba yanzu wannan face mask ɗin. Don Allah ku kalli face mask ɗin wata ƙasar. Kalli, kalli, kun gani? Ina ƙoƙarin in lankwasa shi bai wasu. Kalli na Najeriya. Kun gani? Face mask ɗin Najeriya. Kalli na wani ƙasar. Kun gani? Three layers. Three layers na face mask. Three layers suka yi. You can see, three layers na face mask suka yi. Face mask ɗin da ko ruwa ka zuba a ciki bai zai zube ba. Bari nuna muku example. Ruwa, in ka zuba ruwa a cikin face mask ɗin nan zama zai yi. Ina zuwa. Yanzu ku tsaya ku gani. Ruwa nake zuba a cikin face mask ɗin. Gashi, kun gani. Ga ruwa na a cikin face mask, kun gani? Ko alamu, kun gani? Ga ruwa na a cikin face mask. Ku kalla. Ko tsaya ma, ya ma ƙi ya kame jikin abun ma balle ruwan ya zube. To wannan face mask ɗin wata ƙasa ce. Bari in ɗauko face mask ɗin ƙasata da ake sayarwa naira 2,500 kwali guda 50. Face mask ɗin ƙasata kenan wannan. Ga face mask ɗin ƙasata. Ga shi, ban ma fara ba ma ya fara zubewa. Ban ma fara ba ma ya fara zubewa. Dan Allah Baba Ganduje, Baba Ganduje, wannan aikin shi za ka yi mana. Duk abin da ka ce mu yi za mu yi. A sa doka, a sa oda a Najeriya, ba matsala ba damuwa. A sa doka, a sa oda, kai a ce mutum in baka yi, me amfani 'yan karota? Eh, a ɗauke 'yan karota akan titi, a sa doka, a ce da doka in baka yi ba a ci taronka. Kawai in baka yi ba a ci taron, wallahi za mu samu zaman lafiya. Mun yarda, mun amince za mu sa face mask, insha Allahu. Kuma ina roƙon al'umma musulmai mu yi haka, domin kai in kana tunanin corona ba za ta yi maka, kuma za ta iya wani illa, za ta iya wani naka ko wani wanda baka sani ba illa. A dalilin ka kuma ka cuci wani, kuma Allah zai tambaye ka wannan. Tunda kai ka san cewa corona nan za ta iya wani illa, to mu sa face mask don mu kare waɗanda ba su da isasshen lafiya da jini mai ƙarfi da za su iya ɗaukan cutar corona. Don Allah da Annabi, ina roƙon al'ummar musulmai, ina roƙon mu don Allah da Annabi. Ina roƙon mu mu sa face mask. An ce mu sa face mask, mu sa, amma a rage kuɗin face mask. Kuma a yi shi mai quality mai kyau. In kuwa za a irin wannan, bai kamata a dinga sayar da shi naira ɗaya ɗaya ko naira biyu biyu ya kamata a dinga sayar da irin namu nan na Najeriya. In ya so irin wannan in aka yi shi sai a sayar da shi naira 50 50 ko 30 30. Dan Allah yanzu ku kalli wannan 700 guda 50. Ku kalle shi, ku kalli kwalin face mask ɗin. Kwalin mu kaɗai ma kana siyan face kafin ka kai gida ya yage ya lallace. Dan Allah, anti-corruption, sai kun tashi tsaye, za mu sa face mask. Baba Ganduje, don Allah ku taimaka ku sa a rage kuɗin face mask. Ubangiji kuma Allah ya kawo mana da corona, Allah ya kawo mana ƙarshen corona nan. Thank you.